أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a cikin wannan darasi mai albarka, darasin koyon harshen Larabci da Hausa, wanda wannan shine darasi na 18. Ni mai gabatarwa Abubakar Sani Ali. Muna karatu a cikin littafin Durusul Lughatil Arabiyya, littafi na ɗaya na malami Dr. V. Abdulrahim na Jami'ar Islamiyya ta Madina. Kamar kullum yadda aka saba, kafin mu shiga darasi mukan ba da nasiha kamar guda ɗaya ga ɗalibi ko ɗaliba domin a ringa ta'ammuli da ita domin samun fa'ida. A nasihar mu ta yau ita ce nasiha ta 15, take cewa: ya ɗalibin ilimi, kada girman kai ya hana ka tambayar ma'abota ilimi cikin abin da ya rikice maka. Ka lura, domin shaiɗan yakan raya maka abubuwa, misali kamar ya ce maka, kai fa ɗalibin ilimi ne, kana da littattafai, don haka baka buƙatar tambayar mutane. Hakan zai sa ka faɗa cikin kuskure ka kuma kaucewa hanya. So da dama mutum abubuwa sun shige masa duhu, amma sabida shaiɗan kullum dama shi burin shi ya ga ya ɓatar da mutum ɗin nan, musamman idan ya kai ɗalibin ilimi ne, to ƙoƙari da yake a kanka ya fi yawa akan ƙoƙari da yake a kan wasu. Saboda a matsayinka na ɗalibin ilimi ya san cewa za ka fahimci cewa ga abin da Allah yake so ka aikata, ga abin da Allah baya so ka bari. To sai ya baka kai ta aikatawa a kuskure ta hanyar hana ka ka tambaya abin da ya shige maka duhu. Don haka zai kan zo wani sa'i da dabaru kala-kala, wanda cikin dabarun yakan zo ya nuna ma cewa ai kai baka buƙatar tambaya, tunda kana da littattafai, kawai kana zuwa ka buɗe littafi, duk abin da ya shige maka duhu za ka fahimce shi, don haka ma ba sai ka yi tambaya ba. Don haka dai yana da kyau dai idan mutum yana a matsayin shi na ɗalibin ilimi wani abu ya shige mai duhu, ya yi ƙoƙari ya tambayi ma'abota wannan ilimi saboda sanar da shi, kar ya kasance ya ruɗu da ruɗin shaiɗan kuma ya tsaya ya ta jinkiri har lokacin tambayar ya wuce, ko kuma damar da yake da ita ta tambaya ita ma ta gushe, sannan kuma ya zo kuma sakaci ya hana shi ya ma duba littafin. Allah ya sa mu dace, amin. A darasi na 18, wanda shi ne daidai da darasi na 13 a cikin littafi, malam ya ce ad-darsu thalithu ashar, darasi na 13. Alif. Shi darasi na 13 yana da girma, shi kan shi malam ya raba shi ɓangare biyu. Wannan shine ɓangaren farko na wannan darasin. Shi wannan darasin za a yi karatu ne a cikin abubuwan da suka shafi abin da ake cewa jam'i. A Hausa ma jam'i muke ce mai, wato taro. Su a Larabci suna da mufrad, suna da muthanna, suna da kuma jam. Mufrad guda ɗaya, muthanna guda biyu, da kuma jam uku zuwa sama. To yanzu karatun da za mu yi na yau abin da ya shafi jam ne, wato idan kana da mutum uku zuwa sama, yaya za ka ringa ta'ammali da sunayensu ko kalmomi, ya za ka mai da su? Kamar yadda da Hausa in ka ce yaro guda ɗaya kenan, to yara da yawa, to su ma haka yakan zo da Larabci, su haza da hazihi da zalika da tilka. To wannan karan abin da ya shafi ɓangaren na mazan zami kenan, wato su haza ɗin. To shi kanshi haza yana da jam'i. Kamar yadda a Hausa in ka ce wannan, idan za ka yi jam'i sai ka ce waɗannan, to haka ma da Larabci. To bara mu gani yaya malam ya saƙo a yanayin karatun. Malam ya ce: man ha'ula ilfitiyatu diwalu ya Aliyu. Man ha'ula'i, ha'ula'i shine jam'i na haza. Ha'ula'i wato waɗannan shine kenan fassarar da Hausa. Man ha'ula'i, su wane ne waɗannan? Alfitiyatu shine jam'i na fata, wanda mun yi karatun a baya, fata yaro ɗan saurayi. To man ha'ula'i alfitiyatu, su wane ne waɗannan samarin? At-tiwalu jam'u tawilin, Jam'u tawilun, wato at-tawil dogo, to at-tiwal shine jam'un tawil. Shine malam ya ce man haula al-fityatu tiwalu ya Aliyu, su wane ne waɗannan samari dogaye ya Aliyu? Sai ya ce hum tullabun jududun. Mun yi karatu a baya muka ce huwa damiri ko na mai na al-ghaib da hiya. To huwa idan yaro ne guda ɗaya kenan kake so ka ce shi kenan. To amma idan suna da yawa fa sai ka ce su. To da Larabci shine hum. Hum su, tullabun mun yi san ɗalibun, to jam'un ɗalibun su ne tullabun. Jududun, jududun kuma kalma ita ma jam'i ne na jadidun. Jadidun muka ce sabo. Na haka fassara hum tullabun jududun sai ya kasance su sababbin ɗalibai ne. Sai ce min aina hum, da guda ɗaya ne sai ka ce min aina huwa ko? Sai ya ce min aina hum, daga ina suke? Sai ya amsa mai Aliyu ya amsa ya ce hum min Amurka, su daga Amerika suke. Hum min Amurka, su daga Amerika suke. Sai ce a hum zumala'uk, mun yi maganar zamil da a baya ne muka ce a huwa zamiluk, guda ɗaya kenan. To amma jam'i na zamilun shine zumala, don haka dan ya ce a hum zumala'uka, wannan kafin ɗin ta ka ɗin a ita ce a damiri na muttasil wanda yake ya shafi wanda kake da magana da shi, wato damiri wanda yake na jone. A hum zumala'uka, ‘yan ajinku ne? Na'am, hum zumala'i, hum fi fasli. Ya ce eh, su ‘yan ajinmu ne kuma suna ajinmu, ko sa'annina ne a karatu, ‘yan ajinmu ne, a aji ɗaya muke da su. Sai ya ce gaba ya ce a hum mujtahidun, shin suna da ƙoƙari? Mujtahid mun yi a baya shine ɗalibi mai ƙoƙari. Mujtahiduna shine ɗalibi mai ƙoƙari, ɗalibai masu ƙoƙari. Wannan ginin ana ce mai jam'u al-muzakkar salim, wanda za mu yi bayaninsa a gaba insha Allah. Na'am, ya ce eh, hum mujtahiduna, eh suna da ƙoƙari. Yanzu abin da ake so dai ga ɗalibai su gane kalmomin, su gane tilan kalmar, su gane jam'in kalmar. Ya ƙara tambaya ce ma asma'uhum, da guda ɗaya sai ka ce ma ismuhu ko? To nan sai ka ce ma asma'uhum, yaya sunayensu? Asma'u shine kamar jam'i na ism, shine jam'i na ism. Ma asma'uhum, ya sunayensu? Sai ya ce asma'uhum Yasirun wa Zakariya wa Musa wa Abdullah. Ce sunansu da Yasir da Zakariya da Musa da Abdullahi. To an gama da waɗannan ha'ula'i kenan. Sai ya ƙara cewa waman ha'ula'in rijalul qisaru, waman ha'ula'in rijalul qisaru. Ar-rijal jam'i ne na rajulun, al-qisar kuma jam'i ne na qasirun. Qasirun gajere, rajulun babban mutum. Waman ha'ula'in rijalul qisaru, su wane ne waɗannan mutanen gajeru? Al-qisar gajeru kenan. Su wane waɗannan kuma mutanen gajeru? Sai ce hum hujjajun, hum hujjajun. Alhaj, mu ma da wasu muke cewa Alhaji ga wanda ya je aikin hajji ko? To Alhaji yana nufin wanda ya kai ziyara, ziyara mutum ɗaya kenan alhaj, da kuma jam'i kuma sai ya zama hujjaj. Hum hujjajun, su ma'aikatan maziyarta ne suka kai ziyara. A kuma shari'ance, istilahance in aka ce Alhaji ana nufin wanda ya kai ziyara a harami kenan. Ya ce min aina hum, to su daga ina suke? Ya amsa ya ce ba'aduhum min as-sini wa ba'aduhum min al-yabani. Ya ce sashen su daga Sin suke, China kenan, wasu sashen kuma daga Japan suke. Ba'ad shine sashe. Aina Musa wa asdiqa'uhu, to ina Musa da abokansa? Sadiq muka faɗa a baya muka ce shine aboki, asdiqa kuma jam'in aboki. To aina Musa wa asdiqa'uhu, ina Musa da abokansa yake? Sai ya ce zahabu ila al-mat'ami. Mun san zahaba ya tafi, to jam'i sai ya zama zahabu ila al-mat'ami. Zahabu shine jam'in zahaba, sun tafi zuwa wurin cin abinci. Mat'am shine restaurant, wurin cin abinci. To sai tamarin na wannan darasi.
Malam ya ce hawwil mubtada fi kullum min al-jumal al-atiya ila jam'in. Aka ce ka juya mubtada wanda ya zo a duka waɗannan jumloli ka mai da shi ya zama jam. Ga misali nan malam ya bayar, ya ce hadha talibun. Talibun huna shine mubtada ɗin, to kamar yadda shi ya zama jam'i. Haza ma mubtada ne, ismul ishara. Talibun shi ma kamar yadda shi ya zama jam'i, shine ya ce haza jam'i, kaga ha'ula'i kenan. Talibun jam'i kuma ya zama tullabun. To malam ya sauƙaƙe mana, sai ya sa mana jam'in duk a can ƙarshe saboda mu gane su. Ga kuma kalmomin da suke a tilo a ɓangaren dama, a nan ɓangaren na dama, su kuma ɓangaren kuma hagu waɗancan su kuma su ne kalmomi wanda suke na jam'in kenan, waɗannan kenan. To su malam ya ce haza tajirun, wannan attajiri ne. Sai a ce mai ha'ula'i tujjarun, tujjarun, ha'ula'i tujjarun. Haza hajjun, ha'ula'i hujjajun. Haza rajulun, ha'ula'i rijalun. Haza kabirun, ha'ula'i kibarun. Haza saghirun, ha'ula'i sigharun. Haza qasirun, ha'ula'i qisarun. Haza tawilun, ha'ula'i tiwalun. Haka. Haza waladun, ha'ula'i auladun. Haza ibnun, ha'ula'i abna'un. Haza ammun, ha'ula'i a'mamun. Haza shaykhun, ha'ula'i shuyukhun. Bana fassara saboda duk mun san kalmomin nan. Yawa, na san ɗalibai duk ba su manta su ba, shi yasa kawai nake ci gabawa. Haza daifun, ha'ula'i diyufun. Daifun baƙo, diyufun baƙi, baƙi kenan. Haza zamilun, ha'ula'i zumala'un. Haza faqirun, talaka kenan, shine faqirun. Ha'ula'i fuqara'un, wannan su ne talakawa. Haza ghaniyun, ha'ula'i aghniya'u. Haza sadiqun, ha'ula'i asdiqa'u. Haza tabibun, ha'ula'i atibba'un. Tabibun likita, atibba'un likitoci. Haza fata, wannan ɗan saurayi ne. Ha'ula'i fityatun, fityatun, ha'ula'i fityatun. Haza akhun, ha'ula'i ikhwatun. Haza jadidun, ha'ula'i jududun. Haza mudarrisun, ha'ula'i mudarrisuna. Haza muhandisun, ha'ula'i muhandisuna. Idan mun fahimta, waɗancan duk na baya muna ce musu jam'u taksir, wanda ba a ƙara musu wawun da nunun idan za a ba da jam'in. Amma waɗannan da suka zo aka ƙara wawun da nunun shine ake cewa jam'ul muzakkar as-salim, jam'ul muzakkar as-salim. Misali, zaka ga mufrad ɗin yana nan ba a taɓa shi ba, sai kawai aka ƙara wawun da nunun. To wato shine muzakkar salim. Muzakkar ne amma salim ya kuɓuta. Asalin kalmar tana nan, amma in kana so ka mai da shi jam'i kawai sai dai ka ƙara wawun da nunun a ƙarshe, kamar yadda muke gani. Mudarrisun sai ka ce mudarrisuna, kawai ka ƙara wawun da nunun, amma mudarrisun ɗin tana nan, wawun da nunun ɗin nan shine kawai bambanci. Amma waɗancan na bayan zaka ga ginin kalmar ya canja. Misali, nan sama aka ce fatan, sai aka ce kuma jam'i ya zama fityatun. Kaga an ƙara ya'un da wata kuma ta'un marbuta ɗin. Wannan ya nuna cewa wannan ginin ba shine wancan ginin ba. Misali, a wani kuma shine akhun, kuma aka sa ikhwatun, an ƙara kalmomi da wawun da ta'un. To haka in ka koma baya duk zaka gani. To waɗannan muke ce musu jam'u taksir. Jam'u taksir jam'i ne na wanda yake nuna yawa. Shi ma wannan jam'i ne amma na muzakkar salim. Akwai jam'u na mu'annas as-salim, shi ma za mu zo mu fahimce shi nan gaba. Yanzu dai mu fahimci wannan. Duk jam'i da muka gani, in kana da kalma ka ƙara mata wawun da nunun, in kalmar nan namiji ne ka ƙara wawun da nunun, wannan kalma ta tashi daga mufrad ta koma jam. Kuma wannan yanayin ginin na jam'in da kai da ƙarin wawun da nunun ana ce mai jam'u muzakkar salim. Amma duk jam'i wanda ya kasance kalmomin ko ginin mufrad ɗin ya canja, ba kuma wawun da nunun aka ƙara ba kauran, to wannan ana ce mai jam'u taksir. Allah ya sa mun gane. Yace hadha muhandisun, haula'i muhandisuna. Hadha fallahun, haula'i fallahuna. Hadha mujtahidun, haula'i mujtahiduna. Hadha muslimun, haula'i muslimuna. Mu fahimci wani abu kuma. Wannan mubtada muka ce marfu' ne, wato alamar shi damma kenan, yana da rufa, an ɗaga shi, shi yasa muka ce muslimun. To amma idan ya zo a jam'i kuma fa, menene alamar Kuma shi ma ai mubtada ne, su ne suke wannan aikin, su ne subject ɗin kenan ko? To zaka ce kuma nan ai muslimuna ne aka ce, to kuma nunun ɗin nan ai fataha ne, to yaya kuma mun ce marfu ne? To wannan shi haka jam'u muzakkar salim yake. Idan ya zo a matsayin shi na yana ɗaukan marfu, to alamar shi ba wai don ma bace, a'a, wawun ɗin nan da nunun su ne alamar shi. Wannan musamman wawun ɗin ita ake cewa ita ce alamarsa, alamar wa alamatu alwaw. Wannan to Allah ya samu gane. Za mu yi bayani dai nan gaba sosai insha Allah. Malam ya ce hawwil al mufradat allati tahtaha khat ila jumu'in kama huwa muwaddihun fi al misal. Wato ka canja waɗannan kalmomi da suka zo na tilo wanda aka ja musu layi a ƙarƙashin su, kamar yadda su su zama jam'i kamar yadda ya zo a misali wanda ya zo a ƙasa. To mu ga misalin. Malam ya ce man hazar rajulu, wane ne wannan mutumi? Sai ya bashi ansa ya ce huwa hajjun, ai maziyarci ne ko wanda Alhaji ne. To sai aka ba da, sai aka juya ɗin kenan, sai aka ce man ɗaya kenan, haza sai ya koma ha'ula'i, rajulun sai ya koma rijalun, huwa sai ya koma hum, hajjun sai ya koma hujjaju. Shine ya ce man ha'ula'in rijalu hum hujjajun. Da fatan an fahimta. Na haka sai mu fara. Min aina haza talibu? Huwa min alhindi. Min aina wannan yana nan yadda yake, haza sai ya zama ha'ula'i, al-talibu sai ya zama tullabun, sai ya zama kenan min aina ha'ula'i tullabu? Huwa min alhindi. Huwa sai ta kama zama hum kenan, sai mu ce hum min alhindi. Sai mu ce kenan duka min aina ha'ula'i tullabu? Hum min alhindi. Misali na biyu, aina tajirul Kabiru? Huwa fi suqi. Sai mu ce me? Aina tujjarul kabiruna ko aina tujjarul kibaru. Kabir zai iya karɓar kabiruna ko kuma ya zama kibar, amma an fi amfani da kibar, ita ce jam'u taksir ɗin, shi aka fi amfani da shi kamar yadda muka gani a misalai ko na ce a kalmomin da suka wuce na tamrinin da ya gabata. Aina tujjarul kibaru? Hum fi suqi. Ina fatan an gane. Wato ina manyan 'yan kasuwa? Aka ce ai suna kasuwa. Aina al-mudarrisul jadidu? Huwa inda al-mudiri. Sai ya zama aina al-mudarrisuna, aina al-mudarrisuna al-jadid kuma jam'in shi shine judud. Sai mu ce aina al-mudarrisuna al-jududu? Hum inda al-mudiri, hum inda al-mudiri, su suna wurin headmaster. Aina tullabul jududu? Kafin dai mu mai da shi jam'i mu karanta haka. Aina talibul jadidu? A huwa fil fasli? Ina sabon ɗalibin, shin yana aji? Sai ya zama kenan aina tullabul jududu? Ahum fil fasli? Allah ya sa ana fahimta. Sai misali na gaba, a haza talibu ghaniyun? Shin wannan ɗalibin mai kuɗi ne ko mai arziki ne? La, huwa faqirun, a'a, talaka ne, bawan Allah. Sai ya zama kenan a ha'ula'i maimakon a haza, a ha'ula'i tullabu maimakon talib, a ha'ula'i tullabu aghniya maimakon ghani, aghniya. La, hum fuqara, fuqara'u, kamar yadda muka yi a baya. Man haza rajulu? Huwa daifun. Man ha'ula'i rijalu? Hum duyufun. Li akhun kabirun, huwa talibun bil jami'a. Sai ya zama mai li ikhwatun kibar, li ikhwatun kibarun, hum tullabun bil jami'ati. Allah ya sa ɗalibai dai ana fahimta. Aina sadiquka? Zahaba ila al maktabati. Ina abokinka? Ya tafi zuwa library. Sai ya zama aina asdiqa'uka? Ina abokanka? Zahabu maimakon zahaba, zahabu ila al maktabati, sun tafi zuwa library. Muhammadun lahu ibnun saghirun, huwa talibun fil madrasati. Muhammad yana da ɗaɗan ƙarami kuma yaron ɗalibi ne a makaranta. Sai ya zama mai Muhammadun lahu abna'un sigharun, lahu abna'un sigharun, hum tullabun fil madrasati.
Sai na 10, azamiluka mujtahidun? Na'am, huwa mujtahidun. Shin ɗan ajin nan naku ko abokinka ɗin nan wanda kuke tare a aji mai ƙoƙari ne? Ce eh, yana da ƙoƙari, yana da ƙoƙari. Sai ya zama mai azumala'uka mujtahiduna, azumala'uka mujtahiduna? Na'am, hum mujtahiduna. Sai na uku, mala ya ce adifil asma al'atiya marratan ila ismin zahirin wa ukhra ila damirin kama huwa muwaddihun fil misali. Ce ka jona waɗannan kalmomi, za a haɗa idafa kenan. Na farko ka haɗa su da suna wanda yake na fili, wato su kamar su Muhammad, Hamid, Aliyu shine suna fili, ko kuma na kalma haka mudarrisun, talibun. Wa ukhra ila damirin, wani lokacin kuma ka jona su zuwa ga lamirin suna kamar da yadda ya zo a cikin misali wanda yake a ƙasa. Malam ya ce misali shine abna'u, ita ce kalmar, sai aka ce to ka jona ta zuwa suna wanda yake a nan, sai ya zama abna'u Muhammadin. Muhammadin, kamar yadda muka ce dama mudafun shi marfu' ne, mudafun ilaihi kuma abin da aka yi jingina gare shi shi majrur ne, majrur kuma alamar shi ta asali ita ce kasra, shi yasa Muhammad ta zama Muhammadin, sai ya zama abna'u damma saboda shine mudafun, Muhammadin kasra saboda shine mudafun ilaihi. To sai kuma aka koma kan damiri, sai ya zama abna'u, sai ya zama abna'uhu, abna'uhu ‘ya'yansa, kamar yadda muka gani ‘ya'yansa. Wannan damirin na nan gefe su za mu yi amfani da su mu canja su hum da ka da ha mu jona a cikin waɗancan kalmomin. To sai abubuwa, malam ya ce asma'u, asma'un sunaye, sai ya zama asma'u tullabi, asma'u tullabi. Idan ya zama mudafun ba zai ɗauki wannan tanwinin ba, ba za mu ce asma'un tullabi ba, a'a, ai bai ma yi daɗin faɗa ba, sai ka ce asma'u at-tullabi, asma'u tullabi. At-tullab da shi kaɗai ne za su zama at-tullabu, sai ya zama asma'u tullabi. Sai kuma asma'uhum, in ka jona shi a jikin damiri, asma'uhum sunayensu. Zumala'u, zumala'u sai ya zama zumala'u Hamidin da kuma zumala'uka. Sai asdiqa'u, asdiqa'ul mudarrisi da kuma asdiqa'uhu. Mun fahimci wani abu, su jam'i na taksir baya ɗaukar tanwini kamar yadda muka gani a nan dai. Kaga a zumala'u a wannan ginin bai ɗauki tanwini ba, a asdiqa'u a wannan ma ginin bai ɗauka ba, amma a wancan ginin kuma na su abna'un ya ɗauka da asma'un ya ɗauka. Sai mu fahimci wannan saboda kan mu zo mu ringa yin kuskure wurin faɗar su. Yanzu dai ɗalibai su ringa ɗaukan kalmomin nan da yanayin wasalin da ginin a kan yadda suka gani. Insha Allah nan gaba za mu faɗi dalili ko me yasa waɗannan abubuwan suke a haka, saboda kar karatun yayi yawa a kasa ganewa, shi yasa ake bin abin daki daki. Malam ya ce iqra al-misal thumma hawwil al-jumal al-atiya, thumma hawwil al-jumal al-atiya. Yace ka karanta wannan misali, iqra al-misala, ka karanta wannan misali, thumma hawwil al-jumal al-atiya mithluhu, ka kuma juya sauran jumloli da za su zo su zama kamar wannan misalin kenan da ya zo. Al-misal, misalin shine at-talibu zahaba ila al-mat'ami, ɗalibin ya tafi zuwa wurin cin abinci. At-talibu jam'in sai ya zama at-tullabu, zahaba sai ya zama zahabu ila al-mat'ami, ɗalibai sun tafi zuwa wurin cin abinci. To malam ya ce at-talibu jalasa fil fasli, jam'in sai ya zama at-tullabu jalasa. Mene jam'in jalasa? Shine jalasu. Irin ginin nan na zahaba idan ya koma zahabu shi ma haka yake, na jalasa sai ya zama jalasu, sai ka ƙara wawun da alif, jalasu. At-tullabu jalasu fil fasli, ɗaliban sun zauna a aji. Al-mudarrisu kharaja min al-madrasati, al-mudarrisu kharaja min al-madrasati, sai ya zama al-mudarrisuna kharaju min al-madrasati.
Malaman sun fita daga makaranta. Attajiru zahaba ila suqi. Attajiru zahaba ila suqi. Sai ya zama attujjaru zahabu ila suqi. Attujjaru zahabu ila suqi. Malam ya ce iqra waktub, ka karanta ka rubuta. At-tullabu fil fasli, ɗalibai suna aji. Ka karanta ka rubuta, ɗalibi ya ƙoƙari ya karanta ya rubuta. Man ha'ula il auladu, suwa ne waɗancan yara? Ahum abna'uk, ‘'ya'yanka ne? La, a'a, hum abna'u akhi, ‘'ya'yan ɗan uwana ne. Man ha'ula in nasu, suwa ne waɗancan mutane? Hum hujjajun min Turkiya, su alhazai ne daga Turki. Aina tujjaru, ina 'yan kasuwa? Zahabu ila suqi, sun tafi kasuwa. Man ha'ula'ir rijalu, suwa ne waɗancan manya? Hum diyuf, ai su baƙi ne. Alfallahuna fil huquli wa abna'uhum fil madrasati. Alfallahuna fil huquli, alhuqul shine gona, jam'in huqul, alhuqul gona kai, alhaqal shine mufrad ɗin huqul, wato gona guda ɗaya. Alhuqul kuma jam'in gona, sai ya zama gonakai. To alfallahuna manoma, fil huquli suna cikin gona, wa abna'uhum 'ya'yansu kuma fil madrasati su kuma suna cikin makaranta, suna makaranta kenan. Aina tullabul jududu, ina sababbin ɗaliban? Ba'duhum fil fasli wa ba'duhum inda al-madiri, sashen su yana cikin aji, wani sashen kuma yana wurin headmaster. Amami tujjarun kibarun. Amami, amam jam'u am, am muka ce shine akhul ab, karatun da muka yi darasin da ya gabata. Akhul ab shine dan uwan mahaifi. Amam to 'yan uwan mahaifina maza kenan. Amami tujjarun kibarun, 'yan uwan mahaifina 'yan kasuwa ne manya. Haula ikhwati, ga waɗannan kai waɗannan 'yan uwana ne. Aina abna'uka ya Aliyu, ina 'ya'yanka ne ya Aliyu? Hum fi dukkani, ad-dukkan shago, hum suna can shago kenan. At-tullabul kibaru fil mal'abi wat-tullabu sigharu fil fasli, manyan ɗalibai suna wurin wasa, al-mal'ab shine wurin wasa, wat-tullabu sigharu fil fasli, ƙananan ɗalibai kuma suna cikin aji. Haula il-fityatu ikhwatun, waɗannan yaran samari kai 'yan uwa ne, ikhwatun 'yan uwa ne, 'yan uwan juna. Abuhum imamu hadal masjidi, mahaifinsu shine limamin wannan masallacin. Abuhum mahaifinsu, imamu hadal masjidi shine limamin wannan masallaci. Ha'ula'ir rijalu fallahuna min qaryati. Ha'ula'ir rijalu waɗannan mutane, fallahuna manoma ne, min qaryati daga alƙaryata. Alƙarya shine kamar ƙauye kenan. Aina tullabul jududu akharaju? Na'am, kharaju wa zahabu ila al-maktabati. Ina sababbin ɗalibai? A kharaju, shin sun fita? Sun fita ne? Na'am, eh, kharaju sun fita, wa zahabu kuma sun tafi, ila al-maktabati zuwa library. A haula al-atibba'u muslimuna, shin waɗannan likitocin musulmai ne? Na'am, eh, hum muslimuna, su musulmai ne. Li abna'un sigharun, ina da 'ya'ya 'yan ƙanƙana. Ba'duhum fil madrasati al-ibtida'iyya, sashen su yana cikin makarantar primary. Ibtida'iyya ita ce madrasatul ibtida'iyya, ita ce primary. Wa ba'duhum fil madrasati al-mutawassita, wani sashen kuma yana cikin makarantar junior kenan, junior secondary, ita ce al-madrasatul mutawassita. Sai malai ya ce uktub jam'ul kalimatil atiya, ka rubuta jam'in waɗannan kalmomi da suke tafe. Kabirun sai ya zama kibarun, muslimun muslimuna, rajulun rijalun, ibnun abna'un, daifun diyufun, fatan fityatun, hajjun hujjajun, akhun ikhwatun, saghirun sigharun, tawilun tiwalun, ghaniyun aghniya'u, faqirun fuqara'u. Duka kalmomin nan suna cikin darasi da ya gabata, sai ɗalibi ya ƙara bi har ya haddace ya gane kuma. Allah ya samu dace. Sai kalmomi da muka game da su sababbi, su ne kamar haka: alhaqlu gona, huqulun.
Gonakai. Annasu, mutane. Alƙaryatu, alƙarya ko ƙauye kenan. Addaifu, baƙo. Ashaikhu, babban mutum. Almat'amu, wurin cin abinci, restaurant. Almadrasatul ibtida'iyyatu ita ce primary school. To, anan muka zo ƙarshen wannan sabon wannan shiri. Abin da na faɗa daidai, Allah ya haɗa mu aladan, wanda ne kuskure kuma daga ni ne, Allah ya gafarta min. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.